Akwai lokacin da aka kai ni can Kalaba, tsakaninmu da Kamaru, ana cewa wurin Abak. Wahalan da na sha a duniyan nan, sai kawai na ɓallo daga can sai Kaduna. Daga zuwa kawai sai na cewa Malam Sheikh Abubakar Mahmudu ya gani, ya ce, "Ah, Malam Adamu," haka yake kira na. Na daga ina? Na ce na fito daga Kalaba. To sannu. Na ce to amma kar makala daga zauren kan nan na bar soja kenan, na gudu zan koma Gombe. Lokacin igiya na biyu ne. Sai ya ce, "Me ya faru?" Sai na ce, aka maka wahala. Gidana ya watse. Dan albashin da suke bani bai kai in zo daga Kalaba zuwa Gombe ba. Ba dama in ɗauki mata na in kai su Gombe, in kai su Kalaba. Ba dama yara na karatun su ya rikice. Sai shi ya dube ni, sai ce, "Kana so ka kashe musulunci?" Na ce a'a. Ya ce, "To ka zauna kai." Sai ce, "Idan kana so ka yashe shadda, ka isa ka ce ba za ka taɓa kashi ba?" Ya ce ba. Na ce a'a. Ya ce, "Ka tafi." Wallahi lokacin da na fita a falon nasa ba na gani saboda haushi da abin nan. Ƙarshen ta sai na zo ranar kawai a falo na sara masa, na zama officer. Na ce, aka maka morning sir. Ya ce, "Ah, kamar ina ga wani abu ga kafaɗa ka ka san shi." Na ce masa, aka maka na samu anini. Ya ce, "To wannan shine dama nake maka fata, da ka bar soja yanzu za ka iya farin kaya, dukan mu za mu iya zuwa bariki mu yi wa'azi." Na ce ba za ku iya ba. Ya ce, "To kai soja dan uwansu ne, ba ka yi musu kana yi?" Ya ce, "To ka je ka yi." To irin waɗannan abubuwa duka shi muna gaya wa yara cewa fa kar ka damu da wahalar da kake sha wajen aikin ƙungiya da sauransu, akwai natija. Kuma natijan nan lokacin da Allah zai baka ita, kai ma baka sani ba, min haisu la yahtasib. Wallahi ban sani ba, kawai kaddara ta kai director mu har inda nake. Bai taba zuwa 82 ziyara ba tun da yake sai a wannan lokacin. Da ya je sai ya ce, "Ah, me ya kawo ka nan?" Na ce, "A kai ne kace yanzu nan." Don shi ɗan ɗariƙan gaske ne, kuma ni kuma ya sani. To sai ce, "To ai ga irin ta nan. To yanzu to ma ana neman ma masu takardu irin naka. To ka kawo takardar naka mu gani ma. Sai ka je ka ba mu kunya." Da haushi, lokacin na yi diploma a Misau na shari'a a civil law, na tattara photos na bashi, sai ga sigina ana nema na a Lagos zan yi interview. Mu 72 aka maka Allah muka yi interview, har da mai master degree biyu, ni diploma ne da ni, wallahi mu takwas muka ce. Kawai ina shiga gaban board ɗin su takwas, general, brigadier general, abin nan, sakataren su shine colonel da sauransu duka, da kuraye kurayen soja ne. Sai na zauna gaban su haka. Sai ɗaya ya tambaye ni ya ce, "Za ta malam?" Na ce da turanci, na ce, "Sir." Ya ce, "Yau nawa ga watan Arabiya?" Kawai abin da fara Allah ya taimake ni, kafin in shiga wallahi na ɗauki jaridan Daily Times, wani yana riƙe da ita, na ga date ɗin a wurin.
Ya rabbal alamin.
Sai na faɗa masa, na ce yau kaza ga watan kaza kaza. Sai ɗan ya ce, "You see, I tell you." Ina ji suna ta wallahi haka. Sai ni dai ba sa abin da suka tattauna ba, amma sai ɗaya ya ce masa, "You see, I tell you." Ce to shi kuma wanda yake Major General, shugaban abun, dan S&T ne. Akwai wani rukuni da muke ce masa S&T. To ni ma dan S&T ne. Saboda haka sai na sa belt na S&T. Dama ba za ka sa riga ba, sai ka sa singlet da wando da belt. Yawa, tun da interview ka zo. Sai na sa abin nan, belt na S&T ne. Muna da belt na S&T. Kowane unit suna da belt ɗin da zaka mayyaze da sauran.
Amma sai ku kuke sanin.
Eh, mu muke gane wannan. Division suna da shi, sannan unit unit kuma suna da shi. Haka lanyard ɗin ma daban-daban, na kowa daban. Za ga na artillery fari.